ChatGPT ba shi bane AI mafi inganci wajen gudanar da kowane irin aiki. A wannan bidiyo zan jero bayani akan AI har guda bakwai da kuma fagen da kowane su ya fiye kwarewa. Domin abin da ya shafi bincike, wato research and citations, a yi amfani da manhajin Perplexity ko kuma Google Gemini, domin kowane daga cikinsu yana da ɓangaren AI da kuma search engine a tare da shi. Domin samun up-to-date information, wato bayani na kai tsaye, a yi amfani da Google Gemini domin yana da Google Search Engine, sannan kuma a yi amfani da Microsoft Copilot don yana haɗe da Bing Search. Domin haɗa alaƙa tsakanin manhajoji, wato connections between apps, sai a yi amfani da Microsoft Copilot saboda yana haɗe da Microsoft 360, ko kuma a yi amfani da Google Gemini saboda yana da connection da Google Suite. Har ila za a iya amfani da Meta AI saboda shi ma is integrated into Meta apps kamar su Facebook, WhatsApp da kuma Instagram. Domin coding, wato samar da manhaji ko na waya ko kuma na kwamfuta, za a iya amfani da Claude AI ko DeepSeek ko kuma a yi amfani da Uncle ChatGPT. Domin samar da hotuna, za a yi amfani da Microsoft Copilot ko kuma Meta AI, ko kuma a nan ma za a iya amfani da Uncle ChatGPT. Domin abin da ya shafi samar da bayanai ko rubutu ko kuma ƙirƙire-ƙirƙire na musamman, a nan ne Uncle ChatGPT ya yi fice kuma ya yi ma dukansu fintinkau. Wanda kuma ke biyo mishi a baya shine har ila Claude AI, wanda yanayin bayanan da yake samarwa sun yi matuƙar yadda ɗan adam yake gabatar da muhawara. Domin samun cikakken bayani dangane da manhajojin AI, mun yi cikakken bidiyo akan YouTube namu wanda za ku samu link nashi a comment section.